Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa dai mun da a cikin bayanin mu daga cikin wannan littafi da muka ce na Qawa'idus Salama. Mun muku bayanin shi tun daga bidiyo da ya gabata da abubuwa da suke wakana a cikin rayuwa da kuma haɗurran rayuwa da ake samu. To yanzu nan gashi yadda muke ganin shi, gashi nan yaro ne ƙarami yana kusa ga gas. To kaga yanzu misali irin haka a ce misali ya to ya kunna inda gas kin shi ke, sai akwai wata ƙyastu ko leta wurin ya ya kunna, ya kake tunani? Kaga hakan zai iya sa wuta ta kama misali. To yanzu wannan shine farkon littafin, wannan kuma a bayan shi kenan, kamar yadda muka ji bayani cewa abubuwa na wuta suna da haɗari ga yaro, abin da ya shahi irin wannan da ake ce mata laranj ko kuma mutawwal, wato wuta, ka abin da ake sa ga wuta a caji, wannan gas da sauransu, abubuwan wuta ne duka ga sunan, irin masu zahi kenan wanda ake kira da fire, wanda in akwai sanyi sai ka sa ta taɓa ɗaki zahi da sauransu. Nan ga dutsen guga kamar yadda muke ganin shi, yaro na aiki yana wasa da shi da sauran dai abubuwan da za mu gani. Wannan dai bayan littafin. To yanzu za mu shiga cikin littafin, ga sunan suka ce Qawa'idus Salama, wato lil atfal kenan, kula da lahiyar 'ya'yanku kenan. Kenan abin da zai kawo ma ɗiyanku zaman lahiya. Gashi nan ce ihzar, kai hattara. Yanzu kuna gani ran nan mai bidiyo akan abin da ya shahi wuƙa, a barbarin yaro da wuƙa yana wasa da ita. Muka yi magana akan kayan wuta kawai irin haka. Yanzu ga dutsen guga nan, muka kawo maganganu akan duk abin da ya shahi wuta. Gashi nan wayar wuta da yaro yake wasa da ita. To sai mu ɗora kawo hoton shi ɗaya bayan ɗaya kenan. Misali nan mai magana akan wani yaro da ya ƙone, ga asalin labarin na yadda shike. Yaron da aka kawo shi likita ya ƙone, wanda wato aka zo aka kawo shi likita kenan. Wanda shi wancan yaro wanda ya tambayi baban shi me yake damun yaro, aka ce ai wutar shayi ce ta ƙone shi. To ga dai labarin nan ka da za mu gan shi, asalin labarin wanda muka karanta kenan, gashi nan a cikin wannan. To sai muka zo yanzu ga kayan wuta nan, kun ga wannan ampul ne, wagga wuta ce kuma, wato wannan shi ma dai ruwa ne. Mai magana akan cewa a barbarin yara suna kusantar ruwa da sauransu, domin haka yana da haɗari gare su. A bidiyo da ya gabata mun yi wani bayani akan cewa yara su bar hawan suna leƙo taga ko ƙofa, domin wannan yana da haɗari, yaro zai iya faɗuwa. Nan kuma muka magana akan bene, cewa yaro bai kamata ya taka matakala ta bene shi kaɗai ba, musamman irin bene wannan ko kuma tsani ko kuma bene na wuta, wanda gashi nan irin wanga bene na cikin jikin gina, wanda duka yana da haɗari ga ƙananan yara suna wasa da su. To duka wannan dai shine a taƙaice. Za mu yi bidiyo duka akan wannan labarin da muka kawo kenan. Ga littafin ka wanda muke ganin shi nan, kuma gashi nan wato a yadda labarin zai zo kenan. Kun ga yaro nan bisa taga, yanzu haka sai ya faɗo ya ji ciwo kenan. Wanga kuma gashi nan shi ma dai wani abu ne yake wasa da shi, ina ji a bakin ƙofa ne, ina ganin yawa ƙofa ce yake bakinta yana tsaye kenan, tana yiwa macewa ne da sauransu. To wannan gashi kun ga bene yaro yana takala, kaga ya zo yana hawa ta gehe ba daidai ba, kaga zai iya faɗuwa misali. Nan kuma ga yaro nan bakin wuta inda ake dahuwa, ya zo yana wani abun gani cikin dai ɗaki ne, yana wasa da wasu kaya. Nan kuma ga abun wuta, bene na cikin gina wanda ake shiga da shi saman abun nan. To kaga yaro yakan iya shiga, ya shiga ya tai da shi, sai ya zo ya tsaya da shi cikin gina misali, in ba kowa kaga ba a san me yake wakana ba. Nan kuma kayan wasanni dai ne ga su nan. Ga gas da muka yi bayani, haɗarin gas ga yara ƙanana ko kuma manya ma da kansu da sauransu. Nan walla'a ce, yana wasa da abun nan da ake ce ma walla'a ko ƙyastu ko kuma leta. Nan ma gashi abun wuta na dahuwa na kaharaba na wuta kenan, yadda muke ganin shi murhu ne na wuta, gashi nan yaro ya zo yana wasa da shi. Nan ma gashi dai duka dai ƙananan yara ne dai, duk labarin wannan littafi ya shafi ƙananan yara. Kaga ga yaro nan bakin murhu yana zuwa inda ake dahuwa. Nan ga dufaya wadda take ba ɗaki zafi.